'Yar hannu ce, kashi na 17. Khalid bin Aisha ya da ido yana kuma kallon girman jikin nata har ta ƙurewa ganinsa. Da ƙyar ya iya saita kansa ya samu ya bar cikin gidan nasu. Bayan kwana 2 tuni Aisha da Khalid sun ɗinke, koyaushe suna tare, kullum yana hanyar zuwa gidansu tare da ɗaukar ta ficewa wajen shan ice cream da sauransu. Duk zuwan da yake ba ta bari ya shigo saboda kar tsautsayi ya sa ya ga Gogal shirinta ya lalace, kuma duk fitar da suke kullum cikin cewa Gogal take yi fita koya mata mota yake yi don ba ta son samun wata matsala. Ruma sosai ta shiga damuwar canzawar da Khalid ya yi don kullum ba ta samun wata kulawa daga gare sa. Ko waya suke ba sa fin minti 5 sai ya ce mata yana zuwa, shikenan ba zai ƙara kiranta ba sai dai ko ita ta kira shi ɗin. Haka zai ta shimfiɗa mata ƙaryar wai kwana 2 aiki ya masa yawa shi ya sa, amma ta yi haƙuri ya kusa dawowa daidai. Ruma ta yadda da ƙaryar da ya yi mata shi ya sa ba ta kawo komai a ranta ba, ta amince masa. Ranar da suka yi wata fita sosai Khalid ya samu haɗin kan Aisha ta yadda ya taɓa jikinta. Murna sosai ya shiga yi a zuciyarsa yana faɗin da sannu zan kai wajen da nake so. Ita ma Aisha a zuciyarta ta ce ka kusa zuwa inda nake so ka zo. Lokacin da Khalid yake taɓa jikin Aisha a cikin motar yana kaiwa nan a lokacin ta faki idonsa ta shiga yi masa bidiyo. Bayan sun rabu da shi ta samu layinta wanda yake ƙasa ta ɗora ta nemo lambar Ruma ta WhatsApp ta tura mata wannan bidiyon. Yana shiga ta cire layin tare da ajiye shi tana murmushin mugunta. Ruma tun tana yadda da uzurin da Khalid ke bata har ta daina, gashi dadinta ya ce mata kwana 2 Khalid baya zama sosai a kasuwa, kullum da wuri yake ficewa daga kasuwar. Zama ta yi tana nazarin canzawar da ya yi lokaci ɗaya, tamkar wacce aka zabura ta miƙe ta nufi ɗakinta don ɗauko wayarta. Kiran Aisha za ta yi don ta je gidansu ta ba ta shawara a kan Khalid, don gaskiya tunaninta ya fi ƙarfinta. Aisha ta dubi Khalid ta ce, ka san da wa muka yi waya? Khalid ya girgiza kai yana faɗin ta ya zan san da wacce kika yi waya? Na san dai mace ce. Murmushi Aisha ta yi sannan ta ce mutuniyarka wai za ta zo yau ina gida? Khalid ya taɓe baki sannan ya ce na san in dai ta zo to sai ta yi zance na. Kin san Allah baby, ni na fi son in yi rayuwa da wayayyar mace irin ki. Ina son in ga budurwata tana bani kulawa kamar yadda kike bani. Ruma babu abin da ta iya sai ƙauyanci. Ita fa ko romance ba ta bari mu yi. Kullum sai ta ringa cewa in ƙara haƙuri in muka yi aure za ta zama tawa. Komai sai yadda na yi da shi. Aisha tuni ta ji wani ciwo a zuciyarta ya taso. Tabbas kowacce mace mai mutunci babban burinta shine ta tsare mutuncin kanta, amma ita ta ƙarfi da yaji aka ɓata mata mutuncin nata. Ta sanadin haka yanzu gashi ta lalace. Hawaye ne suka cika mata idanunta, ta yi saurin maida su don ba ta so ko da wasa Khalid ya san damuwarta. Khalid ya ci gaba da magana, kin san wani abu baby? Aisha ta girgiza kai alamun a'a. Ya ce ko sau ɗaya ban taɓa son Ruma ba saboda ba ta ɗaya daga cikin matan da nake so da burin aura. Kawai ina kula ta ne don kuɗin babanta, kuma sannan ina son dukiyar kaf ta zama tawa nan gaba bayan babu shi. Aisha ji ta yi wata tsanar Khalid ta ninku a cikin ranta. Tabbas Khalid azzalumi ne kuma sai ta kawo ƙarshen zaluncin nasa nan ba da jimawa ba. Murmushi ta yi nasu na asalin 'yan duniya ta dube sa ta ce to me yasa ka yadda za ka aure ta bayan kuma ba ta ɗaya daga cikin matan da kake so ka aura? Murmushi Khalid ya yi sannan ya ce baby ai kin san a ƙarƙashin mahaifinta nake. Kin ga da kunya 'yarsa ta nuna tana so na na ƙi amincewa.
Da zarar komai ya dawo hannuna zan iya rabuwa da Ruma ko kuma na auri wacce raina ke so. Aisha ta ce, gaskiya kai ɗin ka iya buga game, amma kar ka je fa a yi maka babban bugu da ya wuce naka. Dariya ya sa yana faɗin, waye zai buge ni alhalin ba wanda ya san meye a zuciyata in dai ba ke da na faɗa miki ba, kuma ni na san ina da tabbacin ba za ki faɗa wa Ruma komai ba. Aisha ta yi murmushi ta ce, haba dear, taya zan tona maka asiri? Ai in na yi haka tamkar na tona wa kaina asiri ne ni ma. Ka daina ma faɗin haka, don ka san ni taka ce, kai kuma nawa. Ba ta yadda za a yi in dinga wani abu da zai zo ya kawo maka matsala ba tare da na kauda shi ba. Haka Aisha ta karkace ta shiga yi wa Khalid daɗin baki sosai. Nan ya yi mata alƙawarin komai take so ta faɗa zai siya mata. Aisha tana jin haka ta kashe masa ido ta ce, account ɗinka da zurfi kenan, my dear. Khalid cike da shauƙin so ya ce, 2 million ke a cikin account ɗina yanzu. Kin san da yake ban daɗe da fara zuwa kasuwar ba, kuma a haka ma ina haɗawa da cuwa-cuwa ba tare da mai wajen ya lura ba. Nan Aisha ta ji sirrin kuɗin da Khalid yake da shi. Murmushi ta yi cikin ranta ta ce, yanzu za ka fara rabuwa da miliyan 1 kafin nan da kwana 2 ka rabu da sauran ma. Cike da kissa Aisha ta ce, ni yanzu abin da nake so kawai shine mu je ka siya min zobunan gold da sarƙa, don ina son su sosai. Khalid ganin yadda Aisha ta kwanto jikinta a kan jikin nasa, ruɗewa ya tare da cewa, mu je baby, an gama. A ɓangaren Jabir kuwa, tunda suka rabu da Aisha yake ta dakon kiranta amma shiru, gashi ya gwada layinta amma baya tafiya kwata-kwata. Damuwa ya shiga sosai tare da faɗin, wato wayo Aisha ta yi min ba tare da na gane ba. Me yasa na yadda na bar ta ta tafi ba tare da na bi bayanta ba? Tabbas in dai ya kuma ido biyu da Aisha ba zai bar ta ta kuma raina masa hankali ba. Kuma ai ya gane nambar motar ta da kuma kalar motar, tabbas zai ci gaba da neman ta tamkar yadda ya yi a kwanaki. Yau saura kwana 2 Hamid ya bar ƙasar Najeriya. Hankalinsa sosai ya tashi ganin har ya kusa tafiya bai samu Aisha ba. Ya je sau biyu unguwar su Aisha yana ganin ko Allah zai sa ya yi sa'a sun dawo, sai dai ko kaɗan ba su dawo ba. Kullum gidan a rufe yake. Yau ma yana zaune a ƙofar gate ɗin gidansu yana chat da wani abokinsa a can ƙasar London. Kwana biyu zaman cikin gidan baya masa daɗi saboda Hajiyarsa ta dame sa da maganar Abida. Shi kuma har ga Allah baya son maganar. Shi fa in dai ba Aisha ba har yanzu bai ga macen da ta yi masa ba. Don a can ma London akwai mata waɗanda suke son sa sosai, amma duk ya ƙi ba su fuska. Ko da su Aisha suka je wajen saida sarƙoƙi, sai da Khalid ya siya mata na 1 million da kuma 50,000. Dan zaɓa ta yi sai da ta ji masu kuɗi da yawa ta ce su take so. Khalid sosai ya ji fitar kuɗin, amma gudun kar ta gane ya dake tamkar wani alhajin birni. Da suka taho a hanya ta sa shi ya biya da ita wani shopping mall ta yi siyayyar 100,000, nan ma ya biya. Khalid suna fitowa ya nuna shi ma yana so ta bashi jikinta, don haka su biya hotel ya kama musu waje. Ko kaɗan Aisha bata damu ba, don dama jiran wannan ranar take, don ta san daga wannan ranar ba zai ƙara ganin jikinta ba ma, barantana su je hotel ɗin. Khalid ya kwashi gara sosai, kusan sumewa ya saboda sambatu, don yana jin daɗin Aishar sosai, sai yake ganin ko nawa ya kashe mata bai faɗi ba. Ganin yadda ta ruɗe shi shi ma sosai, yadda Aishar ta bashi jikinta, ba zai yi mamaki ba ganin ta wayayyar yarinya ce wacce ta gaji da haɗuwa. Haka suka gama sha'aninsu sannan suka yi wanka suka nufo gida. Aisha tun a farkon layinsu ta sa Khalid ya sauke ta, ko da za ta fita daga motar sai da Khalid ya ce, "Baby na, yaushe za mu kuma haɗuwa ne? Don gaskiya kin jiyar da ni wani irin daɗin da ban taɓa ji ba sai sau ɗaya.
Murmushi ta yi sannan ta ce, "Sau ɗaya dear, ashe ka taɓa yi? Ban sani ba." Khalid ya ce, "Na taɓa kwanciya da wata yarinya, duk da ba a son ranta ba muka yi, kuma shine farkon yi na nima ba na cikin natsuwa, amma har yanzu abin na raina." Aisha wani abu ne ya taso mata ya tokare mata ƙahon zuciyarta. Kallonsa ta yi cike da tsana ta ce, "Saboda me ya tsaya maka a rai kuma alhalin ka ce ba a son ranta ta yi ba?" Jin yadda ta yi maganar ya sa ya dube ta, sai sannan Aisha ta yi saurin ankarewa ta sassauta muryarta ta ce, "Sorry dear, tausayin yarinyar na ji, amma me yasa kai mata haka alhalin ba ta so?" Murmushi ya yi sannan ya ce, "Gaskiya sha'awar ta ce da na ji. Kullum muna tare, to shi ya sa na dinga liƙe mata saboda yadda nake sha'awarta. Ban daina jin hakan ba har sai da na kusance ta. Tana kuka tana magiya, amma haka idona ya rufe na keta mata mutuncinta." Aisha ji ta yi kamar a lokacin Khalid yake keta mata mutunci. Hawaye ne ya cika idonta wanda ta kasa iya maida su. Tabbas Khalid ya zalunce ta don shi ne sanadin komawarta a wannan rayuwar.